Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 38. Wani irin kuka mama ta fashe da shi a take ta durƙushe a wajen abin tausayi. Abba ne ya umarci Aslam da ya kai Hudan mota, don inda ya ci gaba da ganin Maryam a haka, to za a samu matsala. Da sauri Arshad ya ce babu fa inda za ta je ba tare da mahaifiyarta ba. Haba Abba, ka san ko shakuwar da take tsakanin ya da uwa? Ka san irin ƙalubalen da suka gani a tare? Lokaci ɗaya kawai ka zo ka ce za ka ɗauke ta haka nan? Me yasa kake son kanka ne? Kallon shi Abba da idanuwansa da suka fara rinewa. Ya gaji, ya gaji ƙwarai, ya gaji da komai ma. A yanzu yadda yake jin zuciyarsa, tabbas idan ya tsaya kula Arshad, to zai iya mishi illa. So yake kawai isa gida tare da Huda, ya fuskanci kowa da komai. Masu laifi kuma ya hukunta su, don ba shi da tantamar cewa a kowa inda suka san da zaman Huda a duniya a cikin estate ɗinsu. Bayan ma haka, inda a ce ya san yana da ‘ya tun farko, to da ko kwana ɗaya ba zai barta ta yi a gidan Usman ba, wanda ya tabbatar a nan take zaune. Tabbas ya san bai kyauta wa Maryam ba, amma idan har bata shirya sauraron sa ba, baya jin kuma za ta yadda ta bashi Huda a cikin sauƙi. Shi kuma a halin yanzu ya kai ƙololuwa, ba shi da wata sauran juriya. So yake kawai ya isa gida. Shi yasa cikin ƙoƙarin danne zuciyar shi da yake jin ta zo masa iya wuya, ya ce wa Aslam kai ta mota, idan ta yi tirjiya ka ɗauke ta. Ya yi magana ba tare da ya ɗauki idanunsa da suka koma kamar garwashin wuta akan Arshad ba. Ya ce masa kai iyaka bakin ƙoƙarinka ka lallashi Maryam, sannan ka mai da ita gida. Yana gama faɗin hakan ya juya ya bi bayansa Aslam da Huda wadda ta bi shi salin alin. Dan gani tai ana cewa a ɗauke ta, ya durƙusa yana ƙoƙarin cicciɓarta. Amma fa har yanzu kuka take tana ƙoƙarin zame hannunta a na Aslam, wanda hakan ya sa gaba ɗaya hankulan mutane ya dawo kansu. Da yawa tunaninsu rasuwa aka yi mata, shi yasa babu wanda ya ƙoƙarin tsaida su. Sai dai Allah ya ji ƙarai kawai da wasu mutanen suka dinga cewa, wasu kuma kallon tausayi suka bi su da shi. Aslam na isa bakin motar ya buɗe da mukulli, ya danna ta a ciki sannan ya rufe. Kana ya zagaya mazaunin direba. Ya shiga ya bata wuta, ba tare da ya jira Abba ko Arshad ba, ya ɗauki hanyar MT Estate. Gaba ɗaya Arshad ya tsorata da ganin yanayin Abba, don tabbas bai taɓa ganin shi a irin wannan yanayin ba. Duk inda ɓacin rai ya kai, to yau ya hango shi a ƙwayar idanun Abba, shi yasa ya kasa tsaida shi. A hankali bayan fitar shi ya je inda mama take durƙushe tana ta faman kuka, shi ma ya durƙusa. Ransa gaba ɗaya babu daɗi. Ya ce mama dan Allah ki. Kallon da ta ɗago tana mishi ne yasa ya haɗiye ragowar maganarsa. A hankali ta miƙe ta gyara mayafin jikinta sannan ta ce Arshad, me yasa kai mana haka? Da mamaki yake kallonta kafin ya ce mama ni kuma me nayi? Da sauri Sakina ta ce mama, sai kuma ta ƙarasa wajen da sauri ta hau tattaɓa ta. Ganin bata ko motsi yasa ta sa hannu ta juyo da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Sakina, Ummu da mata da ke gefen mama suka faɗa a tare. Kamar yadda Arshad ya tsara, sai da ya lallaɓa ya wanka da kyar tare da hutun awa ɗaya, tukuna ya ji ɗan dama-dama. Cikin tsantsan mutuwar jiki ya lalubo ya shi ya danna kiran Ummu. Sai da ta kusan katsewa tukuna aka ɗauka. A tunanin shi ko hayaniyar biki ne yasa ta jinkirta amsawa, sai dai kuma tana ɗauka ya ji hayaniya da koke-koke. Cike da fargaba ya hau tambayar ta. Nan take gaya mishi. Suna shirin shigowa Kano, wani abokin Junaidu ya kira baba. Bayan sun gaisa nake ce mishi dama ya kira ni akan magana Junaidu. Wai an sake shi tun satin baya da ya wuce. Sai dai kuma babu kalar binciken da basi ba, amma an rasa shi wajen kwana 3 kenan yau. Lokacin da aka sallame shi ya mishi waya ya ce zai zo gidan shi ya ɗan kimtsa tukunna sannan ya wuce Kano. Baya so ya sanar da kowa don surprise zai musu. Ya yi ta zaman jiran nashi amma shiru. So daga baya sai ya ji labarin accident ɗin da aka samu a garin guda 3 a ta wajen ƙiri-ƙiri ɗin. Mota biyu ta 'yan kasuwa ce, ɗayar kuwa ta prisoners ɗin ne waɗanda aka saki. Sai dai kuma duk sun ƙone ƙurmus don ko iya tantance su ba a yi. Sai ya shiru bai faɗa musu ba domin yana son ya bincike ne sosai tukunna. Don shi tunanin shi yana bashi ba lalle har da Junaidun ba. Amma duk wani bincikensa ya tabbatar da akwai Junaidun a cikin motar. Shi yasa kawai ya yanke shawarar ya faɗa musu. Gashi na yanzu haka a mutuware in babu damuwa wasu a cikinsu su zo, don ana da buƙatarsa a wajen don tantance gawar da kuma ragowa abubuwan da ya kamata. Da kyar ba bai iya ƙarasawa gida ya ɗauki kuɗaɗe, Da ATM da abin buƙata, ya miƙa Jafar wajen Kasimu, su kuma suka kama hanyar Legas. Su masu Abba Madu suna ajiye su a gidan Baba Talatu, ya juya shi da ya Jamilu. Yanzu haka sun kama hanyar Legas ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Arshade ta maimaitawa. Yana jiyo Sadiya tana ihu tana wallahi sai ta yi shari'a da 'yan sanda da sojojin da suka riƙe mata yaro bayan sun gano ba shi da laifin komai. Inda a ce sun bari su da sun dawo da shi a rana, ai da duk haka bata faru ba. Allah ya isanta. Baba Talatu ce ta wuta da faɗa tana cewa ba ta da tawakkali ne? In Allah ya riga ya tsara abu dole sai ya faru, ta daina mishi kururuwa da ihu. Amma ina, ba ta ji ba ta gani sai rafka kuka da kururuwa kawai take. Jinya da gidan ya hautsi ne, ya sa kawai yanke shawarar zai nemo mama da kanshi insha Allah. Da haka yi wa Umma gaisuwa kafin ya kashe wayar. Kusan a tare mota Abba da ta Aslam suka ƙaraso cikin estate ɗin. Ba su shiga kowane gida ba, suka yi fakin a babban parking lot ɗin estate ɗin kamar haɗin baki. Abba ne ya fara fitowa kafin Aslam. Yana ƙarasowa inda yake ce ka kai ta wajen Gwaggo Asabe, zan neme ku zuwa anjima. Ok, Aslam ɗin ya amsa, sannan ya juya ya fara ƙoƙarin buɗe inda Huda take zaune tana kuka har yanzu. Shi kuma Abba ya juya ya nufi gidan Ummi. Hannunta ya sake fincika bayan ya buɗe mota ya fito da ita. Sannan ya zaro wayar shi ya daina kiran Gwaggo Asabe ya kara wayar a kunnen shi. Fisge hannunta ta yi da dukkanin ƙarfinta, sannan ta juya ta buɗe mota ta ɗau wayarta tana duba, don ita a tunaninta ma ta fashe ne. Saboda yadda Aslam ɗin ya haɗa hannunta da wayar ya matse a nashi hannun, tun lokacin da ya ce mama ba za ta tafi da ita ba har sanda ya kai ta mota. Raɗaɗi da zugin da hannunta yake mata da kuma tsananin tashin hankalin da take ciki, su suka hana ta ɗauka wayar da ta faɗi daga hannunta tun shiga ta mota. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ba ta yi komai ba, hakan ya sa ta rufe mota ta ɗan juyo da niyyar kiran mama. Dan sata kallon shi tai, ganin ya tsare ta da daradaran idanuwansa ne ya sanya ta yin ƙasa da kanta. Sannan ta ce ko baka ja ni ba zan bi ka, wayata kawai na ɗauka. Ta yi magana cikin muryar kuka. Murmushin rainin wayo ya yi mata kafin ya ce ya dai fi miki. Sannan ya juya ya fara tafiya yana cewa Gogo ta fito, yana da baƙuwa da zai bata. Ta same shi a gate. Hudan ko wata zuciya ke gaya mata ta ɗiba a guje ta fice daga cikin estate ɗin. Amma kuma tana juya ta ido huɗu da sojoji har huɗu a wajen gate ɗin suna zazzaune. Wani sabon kuka ta fashe da shi kafin ta durƙushe a wajen abin tausayi. A hankali kuma sai ta ɗago wayarta ta fara ƙoƙarin kiran mama. Tana addu'ar Allah ya sa ta ga post ɗinta ta ɗauka a cikin ɗakin. Dan lokacin da Aslam ya jawo ta post ɗin ta faɗi ƙasa. Aslam kuwa jin da yayi kamar babu mutum a bayan shi yasa ya jiyo. Daidai ita kuma ta ɗago kanta suka yi ido biyu. A zuciya ya taho gadan-gadan yana naɗe hannun rigarsa. Ta san me yake shirin yi, hakan yasa ta miƙe da sauri. Kafin ya ƙaraso ta yi hanyar da ta ga yayi. Rashin ƙwarin jiki da kukan da ta ce, yasa har ya zo ya gota ta, ya zamana ita take bin shi a baya. Kamar yadda suka yi, a bakin gate ɗin ya tarar da Gogo Asabe tana jira. Nuna mata Hudan kawai, sannan ya ce zuwa anjima zan kira ki. Da mamaki taɓa fuskarta take kallon Hudan. Ganin yadda yake kallon ta ne sa kawai ta ja hannunta suka shige ciki. Shi kuma ya nufi gidan mami. A falon ƙasa ya samu Ummi tana shafa jallalin da aka gama cire mata yanzu mahallabiya. Sallamarsa ce ta katse musu kuskus ɗin da suke ita da mom, wadda ake ƙara saka mata nata lallen yanzu. Da sauri ta ɗago jin muryar shi. Suna haɗa ido ta sakar mishi murmushi, sannan ta miƙe ta nufe shi. Ba ta damu da mom da mai lallen da suke falon ba, tana isa gare shi ta rungume shi tana mai masa sanda zuwa. Binta kawai yake da ido, tana ta karairaya. A hankali ya sa hannu ya zaro ta daga jikinsa kafin ya ce ki kawo mana abinci na sama. Kaina yana ɗan min ciwo. Murmushi ta kuma sake kafin ta ce oke diya, ta juya. Shi kuma ya kama hanyar ɓangaren shi. Sai da ta ga hayewar shi sannan ta je wajen mom ta raɗa mata wata magana. A take suka kwashe da dariya. Kafin mom ɗin ta ce ki tabbatar kin yi amfani da abin da na baki. Dariya ta yi sannan ta ce da gudu ma kuwa. Kafin ta nufa hanyar kicin ɗinta tana rawar kai. A natse ta sake gyara kulolin, har da ruwan ti ta ɗumama mishi da duk abin da ta san zai buƙata. Haka nan ta haɗo abincin a ƙaton basket ta yi sama. Abba ko na shiga ɗaki ya kirawo Dad. Bayan sun gaisa ya zayyane wa Dad ɗin komai bai ɓoye mishi ba. Shi ma Dad ya yi matuƙar kaɗuwa jin Abba yana da ‘ya da Maryam. Tabbas shi ma yana zargin waɗanda Abba yake zargi. Magana Abban ce ta katse mishi tunani, jin yana cewa yaya ka yi haƙuri da abin da zan aikata. Don wallahi kowa yake da hannu a cikin wannan lamarin zan hukunta shi. Ba zan duba dangantakar da ke tsakaninka da shi ba gaskiya. A Ajiyar zuciya da ya sauke, ya ɗora da faɗin, "Kai ƙwaƙwaran bincike kafin in ƙaraso. Insha Allahu ni da kaina zan taya ka hukunta masu laifi. Dama jikin momi ne ɗan tsaida mu, amma da tuni mun iso ma." A haka Ummi ta shigo ta same shi, yana ganin ta yawa ya sallama ya katse wayar. A hankali ta ƙaraso ta ajiye, kafin cikin nutsuwa da tarairaya ta hau zuba mishi. Sai da ta gama ta ajiye mishi akan kafet, sannan ta ɗago hannuwanta ta ce, "Kaga kunshin da nai, saboda na san kana so. In je a zana min baƙar fulawa ko ka fi son shi a haka?" Fararen hannun nata ya kalla da jan lallen yawa matuƙar kyau, amma maimakon ya ga kyan shi, gaba ɗaya sai ya ji ya tsani jan lalle a take a lokacin. "Ki bar shi haka," shi ne kawai abin da ya iya fitowa daga bakinsa. Mamakin yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi jazir take. Can kuma sai ta yi murmushi. Yanayin yadda ya shigo jikinsa a sanye da kuma yadda yanzu ta ga yanayinsa, tabbas ta gane me yake buƙata. Haka ya sa ta fara ƙoƙarin miƙewa don ta samu ta je ta yi amfani da abin da mum ta bata. Na haɗu da Maryam yau. Wata mahaukaciyar razana ta yi kafin ta koma ta zauna kamar wadda aka jawo da ƙarfi. Kafe ta yi da idanuwansa, yana ganin yadda gaba ɗaya ilahirin jikinta yake karkarwa, ga wata uwar zufa da take keto mata, duk kuwa da sanyin esin da ya ratsa kowace kusurwa ta ɗakin. Ya aka yi suka haɗu? A ina suka haɗu? Sun yi magana kenan? Ta faɗa mishi komai? Su ne tambayoyin da suka taru suka sake gigita ta. Ɗagowa ta za ta yi magana, sai kuma ta ga yadda ya zuba mata lulululun idanuwansa da suka yi ja, wanda sai yanzu ne ta gane ɓacin rai ne ashe. Tattaro duk wata basira da wayan da Allah ya bata tai, kana ta haɗa da 'yan raguwar jarumta da ƙwarin jikinta, kafin ta ce, "Wannan kuma matsalar ka ce, tunda har ka bijirewa mahaifinka wanda ya ikirarin tsine maka a kanta. To me yasa ni zan tsaya damuwa da kishi?" Tana gama faɗa hakan ta fara ƙoƙarin miƙewa, don tabbas idan ta ci gaba da zama, to nan da nan zai baro jirginta. Duk da cewa ba ta da tabbacin Maryam ɗin ta gaya mishi suna da bebi tare, amma hatta muryar ta rawa take, sannan idanuwanta duk sun kawo ruwa, gashi kuma aban ya tsare ta da ido, kamar dai akwai abin da yake son fahimta. Da haka ta miƙe ta yi hanyar ƙofar fita da sassarfa. Abin da bata sani ba shine, tun a yanayinta na farko, Abba ya riga ya baro jirginta. Gashi kuma yanzu rashin wayanta na son barin ɗakin ya sake tabbatar mishi. Da haka ya hanzarin miƙewa shi ma, ya riga ta isa ga ƙofa ya shiga gabanta ya tsaya. Kasa ɗagowa ta yi ta kalle shi. Yana jin yadda numfashinta suke korar juna daga inda yake tsaye. Juyawa kawai ya murza mukullin ya zare shi, sannan ya cilla a cikin aljihun wandonsa. A take razana da firgicin da take ciki suka sake hauhawa. Dan ba ma da ya juyo ta ga yadda ya tamke fuska kamar bai taɓa dariya ba. Za ta iya rantsuwa tun da aka haifo ta duniya ba ta taɓa ganin Abba a irin wannan yanayin ba. Cikin dakakkiyar murya da babu alamar wasa a cikinta ya ce, "Ummi, a cikin biyun nan, ina so ki zaɓi ɗaya." Ya yi magana yana mata alamu da ‘yan yatsun hannun shi na dama da ya ɗaga mata su daidai fuskarta. Na farko, ko ki gaya min gaskiya tun farkon abin da ya faru, yadda kuka yi kuka rufe ba tare da kowa ya ji ba, da yadda aka yi munanan kalaman da ban san na rubuta ba suka isa ga Maryam. Ina son jin komai da komai, kar ki ɓoye min ko da alif. Ko kuma na biyu, in yi miki dukan mutuwa da ko mahaifiyarki idan aka ce za ta dawo duniya ba lallai ta shaida ki ba, sannan in ƙara miki da saki, kuma in kulle ki da ke da duk wanda ya taimaka miki. Sannan ina son ki sani, shari'a zan yi ta gaskiya yadda ko grandpa bai isa ya kwato ki ba wallahi. Idan kuma ya tilasta min, to tabbas za mu iya samun matsala da shi. Dan ba zan iya mishi biyayya wajen wofintar da hukunta waɗanda suka raba ni da ‘yata ba. Wani irin mahaukacin bugu ƙirjin Ummi ya hauyi, musamman ma jin zancensa na ƙarshe. Amma Maryam an yi shegiyar mata, wato faɗa mishi ta yi kenan? Yanzu ina mafita? Ƙaryatawa za ta yi ko kuma ya za ta yi? Ita kam yau ta shiga tara ba ma uku ba. Gashi ba mum a kusa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fara maimaita tana neman taimakon Ubangiji. Dan tabbas shi kaɗai ne zai iya cetonta a hannun Abba yau. Tsawar da ya daka mata ne ya katse mata tunaninta. A take ta durƙushe a wajen ta fara kuka. Ba kya ji na ne? Ya faɗi cikin hargowa. Har wata ƙwalla tana zuba daga idanun shi tsabar ɓacin rai. Shiru tai, in banda kuka babu abin da take. Dukan mace kwata-kwata baya cikin tsarin Abba. Amma Ummi bata bashi wani zaɓi ba. Bai san lokacin da ya finciko ta ya miƙar da ita tsaye ba. Bata gama sosa gefen wuyanta da take jin kamar ta yanke sakamakon janyotan da ya da hannun rigar ba. Ta ji sauka wani gigitaccen marin da ya kusan ɗauke mata numfashi. Bata gama dawowa daidai bai sake ɗauke ta da wani marin.
Cikin tsananin ɓacin ya ce, "Na fahimci zaɓi na biyu kika ɗauka." Sannan ya juya ya nufi wardrobe da sassarfa. Da sauri Ummi, wadda ke jin kamar an mata barin wuta a kumatunta duka biyun, ta ƙarasa jikin ƙofa tana bubbuga tana neman taimako. Don ta lura Abba baya cikin hayyacinsa. Babu wanda ya jiyo ta, don ƙofofin gidan gaba ɗaya soundproof ne. Ko baya ga haka ma, yanayin girman gidan ba lalle ne a jiyo ta ba. Bata ankara ba ta ji ya janyo ta da dukkanin ƙarfinsa ya zuga mata belt. Wani mahaukacin ihu tai, ta faɗa kan gado ta rarumo quilt ta ƙudindine a ciki. Cikin zafin nama ya fincike bargon ya cilli da shi, sannan ya shaƙo ta. Kafin ya sa dukkanin ƙarfin da Allah ya mishi ya finciko ta daga kan gadon, ya tsayar. Har lokacin yana riƙe da wuyanta da yawan mugun shaƙa. Ita ya shaƙe, amma yadda idon shi ya ja za ka ɗauka shi aka shaƙe. Cikin ɗacin zuciya ce, "Na fasa sakin ki da kai ki kotu. Ummi, kashe ki zan yi, kowa ma ya huta." Ummi kuwa ganin Abba yana shirin kai ta lahira, ya sa ta fara dukan hannun shi tana tarin wahala. Da ‘yan ragowar murya da ta rage mata ta yi amfani wajen faɗin, "Zan faɗa, zan faɗa." Tana kallon ƙwayar idanunsa waɗanda take hango tsananin tashin hankali a cikinsu. Jifaye da ita, sannan cikin ɓacin ya juya mata baya kafin ya ce, "Ina jin ki, kuma karki kuskuren ɓata min lokaci, don ba zan baki wani chance ɗin a karo na biyu ba." Ajiyar zuciya kawai take ta faman saukewa mai haɗe da tarin wahala. Jin shiru ya sa ya juyo yana mata wani irin kallo. Ganin haka ya sa ta fara magana. "Ranar bayan mun ji labarin sakin da kai mata, muna zaune da ni da mom. Kawai sai ga Daniel ya zo a rikice. Dama duk wani abin da ya faru yakan fara faɗa mana kafin grandpa. In na dannewa ne mu danne, ko kuma mu saka shi ya juya zancen sai mu bashi kuɗi. To kamar kullum haka ranar ma ya zo mana da takardar saƙon Maryam. Yake cewa ƙanwata ce ta ce a kawo, kuma ta ce don Allah a baka, tana waje tana jira. Ba komai ne a cikin takardar ba, face baka haƙuri da take akan duka laifin da ta yi maka, har ya kai ka ga ɗauke ƙafa wanda ita bata san laifinta ba. Sannan tana buƙatar ka asibiti za ta haihu. A lokacin kusan sumewa ne, don ni ko haɗa shimfiɗa ma baka yi da ni ba, amma ita Maryam ga ta hadda ciki za ta haihu. Kuma na tabbatar muddin ka ji labarin cikin nan, to ba za ka taɓa yadda ma mu koma ba. Sannan definitely za ka mayar da ita ne, tunda saki ɗaya ne a tsakanin. Sai muka rasa yadda za mu yi, murnar mu gaba ɗaya sai ta koma ciki. Tun muna yara, Allah ya yi wa Adama baiwa kwafar duk wani zane da rubutu, duk kuwa da wahalar shi, tsaf za ta kwafe ta irin shi exactly. Gani yadda duk na rikice ya sa ta ce mini in je in ɗauko littafinka. Na fahimci me take shirin yi, shi yasa da gudu na fita na je ɗakinka. Na kuwa ci sa'a baka nan, hakan ya bani damar ɗauko diary ɗinka. Da farko da muka zo, mun tsara ne akan za mu rubuta mata ta jira ka nan da sati 2 insha Allah, idan ka gama settling da grandpa za ka je ka same ta. Kaga kafin nan tunda haihuwa za ta yi, already ta fita iddarka. Ni kuma sai in san yadda zan yi in ji hankalinka mu koma. Kuma mun tsara za mu tura wani ya je ya aure Maryam ɗin tukunna, sannan mu sa ka fahimci kana da ‘ya, ba tare da sunanmu ko laifinmu ya fito ba. Amma karanta diary ɗinka da muka yi ne ya sake hautsina mini komai. Domin kuwa Abba kwata-kwata baka da plan ɗin yin rayuwa da ni. Ka yi wa Maryam alkawari a diary ɗinka cewa nan da sati 1 za ka je ka maida ta. Kuma ko da iyayenta sun yarda ko ba su yarda ba, za ka ɗauke ta ku sake barin ƙasar. Har sai lokacin da Allah ya ku biyun kun shirya dahawa domin ku fuskanci kowane irin ƙalubale. A tsarin da kai wa rayuwarka, kwata-kwata babu ni a ciki. Kuma ka rubuta a dalili na yasa ka tafi ka bar Najeriya, har iyayenta suka kasa haƙura, suka biyo ka. Shi kuma grandpa ya yanke wannan hukuncin. Shi yasa yanzu kake girba abin da ka aikata. Duk da ban san menene abin da ka aikata ɗin ba, tunda baka rubuta ba, amma na fahimci saki ne. Tunda yadda kake tsarawa, ‘ya'yanta da za ku haifa da sunayen da za ku saka musu, da irin tarin addu'o'inka na burin samun ‘ya'ya daga gare ta, na fahimci baka da tsarin zama da ni. Kuma hankali na ya matuƙar tashi da na ga kwaɗayi tare da irin son da kake yi wa ‘ya'yan da za ku haifa, kai da ita. Shi yasa kawai muka yanke hukuncin rubuta mata takardar da muka aika Daniel ya kai wa ƙanwarta. A baya tunani na son Maryam kake, amma karanta diary ɗinka da na yi tun daga farkon haɗuwarku har ƙarshe bayan tafiyar Daniel, shi ya tabbatar min da cewa haukar santa ma kake yi. Don haka in har tana cikin rayuwarka, Abba ba da wani sauran dama kwata-kwata. Ta matsa kusa da shi ta kama hannun shi kafin ta ce, "Abba, ka sa kanka a matsayina. Yadda kake ji akan Maryam, wallahi ni ma haka nake ji a kanka. Shi yasa da na ji duka plan ɗinka hankalina bai kwanta ba.
Har sai da muka haɗu da mami ta raka mu aka rufe maka baki akan batun mai da ita ɗin da kace za ka yi, sannan aka cire ta a ranka gaba ɗaya. Ta matsa kusa da shi ta kama hannun shi kafin ta ce, Abba, ka sa kanka a matsayina. Yadda kake ji akan Maryam, wallahi ni ma haka nake ji a kanka. Shi yasa da na ji duka plan ɗinka hankalina bai kwanta ba. Har sai da muka haɗu da mami ta raka mu aka rufe maka baki akan batun mai da ita ɗin da kace za ka yi, sannan aka cire ta a ranka gaba ɗaya. Sai dai kuma addu'a ɗaya kawai Allah ya ba addu'o'in mu damar yin tasiri a kanka. Don ko har yau zancenta kake ta yi ba dare ba rana. Kuma na tabbatar ba don ta yi aure ba da tun tana gidan nan. Ni kuma na san ƙarshen ta zuciya ta bugawa za ta yi. Cikin kuka ta yi ƙasa ta durƙushe a gabansa har lokacin tana riƙe da hannuwan shi kafin ta ce, duk wani abin da kake buƙatar ji gashi na faɗa maka, har wanda bai kamata ka ji ba, duk na faɗa maka Abba. Amma ina so ka cire sa rai ka duba lamarina. Wallahi duk kai ka janyo komai. Komai kuma da na yi, na yi shi ne saboda kai, saboda son da nake maka da kuma burin in ga mun kasance tare har abada. Don haka don Allah ka dube ni da idon rahama ka yafe min. Ni kuma na maka alƙawarin ba zan sake wani attempt na taɓa rayuwar Maryam ko ‘yarta ba. Tun farko ma da a ce ba kai abin da kai ba, da ba a zo nan ba. Inda a ce ka bani lokacin ka tun farkon aurenmu, da ban yi attempting ɗin aika mata da saƙo ba, wanda har ya sanadiyar da ya sanya na karanta diary ɗinka. A yadda nake son ka, inda za ka dinga kula da ni, sannan kama alƙawarin adalci da zama da ni har abada. Wallahi Abba da zan rufe idona in danne duk wani kishi in barka da Maryam. Amma yadda kake nuna gaba ɗaya baka da plan na rayuwa da ni, shi. Hannun shi ya warce a cikin nata, hakan ya sa ta haɗiye ragowar maganganun da ta ɗebo. Cikin ɓacin ya ce, Ummi, ban taɓa ganin muguwar mai son zuciya ba irinki. Kuma ba saboda son da kike min ba ne yasa kika aikata waɗannan abubuwan. So wake up! Saboda tsananin son da kike yi wa kanki ne, shi yasa kika aikata hakan. Kin ga dai ina son Maryam fiye da raina ko? Amma wallahi inda a ce tun farko ta nuna min ba ta so na, kuma akwai wanda take tsananin so, kamar yadda na nuna miki, to da tabbas zan iya yin haƙuri da ita, saboda farin cikinta. Wannan shine so, ba wannan shirman naki ba. Yana gama faɗin hakan ya warce ƙasa rigar shi da ta kamo, ya wuce ya buɗe ƙofar ya fice. Ya bar ta nan durƙushe a ɗakin tana kuka tana kiran sunansa. Shin kun yarda Abba ya faɗi gaskiya? Ai idan mutum ya nuna maka baya son ka, yana da wani wanda yake so. In har da gaske son mutumin nan kake, to ka bar shi da wanda yake so. Amma ba ka tilasta ka shiga ka fita lalle sai ka raba shi da wanda yake son nan ba, saboda kai kana takamar kana son shi ka ce wai dole sai yayi rayuwa da kai. Ka raba shi da wanda yake so, ka cusa kanka a dole, ka kuntata rayuwarsa, ka hana shi jin daɗin rayuwa, kuma kai baka samu farin cikin da kake nema a wajen shi ba. Gaskiya wannan son kai ne ba so ba. To, ga duka alamu dai babu yafiya a lamarin Abba. Kowane mataki zai ɗauka? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.